Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku da ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Iran game da haɗin ƙasar ta China suka fara gudanar da ayyukan ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar, tare kuma da koya ma wasu 'yan ƙasa. Haka zalika kuma a wani ɓangare da kuma ƙara inganta tabbacin tsaro a yankin Sahel da kuma yankin Tilaberi, inda suka jima suna fama da matsalan tashin tashina. Haka kuma zalika dai za dai ku da sojojin ƙasar ta Amurka, ƙasar ta Amurka ta bayyana akan cewa nan ba da jimawa ba za ta fara shirin kwashe sojojin nata da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tunda dai gwamnatin Nijar ta ce cewa ba ta buƙatar ci gaba da ƙulla alaƙa da sojojin ƙasar ta Amurka. Sai dai kuma Amurka dai ta bayyana hakan a matsayin cewa tabbas ganganci da kuma kuskuren da Nijar za ta tafka wurin raba gari da sojojinta da kuma maƙudan miliyoyin dalolin kuɗaɗe da take baiwa Nijar ɗin a matsayin kuɗin tallafi. Haka zalika kuma dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda ƙasar ta Iran sabon jakadanta ya shigo ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da Bakari Ya'u Sangare shine dai ya karɓi bakuncin sabon ambasadan ƙasar ta Iran wanda zai fara aiki a ƙasar ta Nijar a Niamey. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin kai tsaye. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Rasha da kuma Iran tare da haɗin gwiwar ƙasar ta China cikin ikon Allah dai sun fara cika alƙawarkan da suka ɗauka na fara koya ma wasu 'yan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ayyuka, kama dai daga haƙƙin da China take ci gaba da gudanarwa a jamhuriyar Nijar da kuma ayyukan ceton ƙasa da Rasha take gudanar yi da kuma tabbatar da ƙara ingancin tsaro a ƙasar ta Nijar. Dubbannin 'yan ƙasa ne dai suka fara samun shiga cikin koyarwar gefen Iran da kuma Rasha tare da ƙasar ta China, yayin da 'yan ƙasashen suka fara yunkurin koya wa 'yan jamhuriyar Nijar hanyoyin da za su bi domin safara wasu makamai da kuma hanyoyin ƙere-ƙere da kuma hanyoyin haƙo wasu tarin ma'adanai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar dai ta bayyana gagarumin matuƙar farin ciki da kuma jin daɗi irin yadda ƙasar ta China take yi aiki a jamhuriyar da gaskiya da riƙon amana, ba kamar sauran ƙasashen ƙetare da suke ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar ba. Amurka dai ta bayyana akan cewa a shirye take dai domin kwashe sojojin nata rankatakaf da suke jibge a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Sakamakon yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasar Amurka da kuma jamhuriyar Nijar. Da dai Amurka ta bayyana roƙo da kuma ba da ƙuduri akan cewa kamata a batta ta ci gaba da ayyukan ceton ƙasa a jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma sojawan Nijar ɗin sun ce cewa su fa a lambarin a dangantakaf dole dai sai sojawan sun tattara ina su ina su sun fice daga ƙasar kwata-kwata, ba sa buƙatar su ci gaba da gudanar da aiki a ƙasar. Kamar dai a wata ganawa ta musamman da jakadar Amurka wato Mrs. Kathleen Fitzgibbon ta yi da ministan cikin gidan ƙasar ta Nijar wato Janar Muhammadu Tumba a ofishinsa, ta sanar mashi da cewa gwamnatin Amurka tana ba da haƙuri, kuma kazalika a yau dangantaka dai ya yi tsami tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Amurka. Jakadar dai ta bayyana akan cewa a shirye suke domin fara kwashe wasu jami'an nasu mazauna Amurka a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, duk da dai akwai abubuwan ceton ƙasa da dama da Amurkan ke ci gaba da yi a Nijar ɗin, amma kuma duk da haka Nijar dai ta buƙaci da Amurkan su fice. Jakadar Amurka a Nijar ta ce duk da katse yarjejeniyar tsaro da haɗa ƙasashen guda biyu Nijar da Amurka, Amurka shirye take domin ta ci gaba da tallafawa ƙasar ta Nijar ƙarƙashin hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato ta USAID. Amurka dai, jakadar Amurka ta bayyana akan cewa duk da Nijar ɗin sun nuna ba sa buƙatar sojojinsu a ƙasar, amma dai hakan ba zai sa Amurka ta datse taimakon da take baiwa jamhuriyar Nijar na miliyoyin kuɗaɗe ba ta ƙarƙashin Amurka ta USAID. Kuɗi sama da miliyan 200 ne na dalar Amurka gwamnatin Amurka ta zuba domin gina babban cibiyar sojojin Amurka da ke a jihar Agadas a ƙasar ta Nijar. Kana Amurka za ta dai fice ta bar wannan babban cibiyar sojojin da ta gina a ƙasar, duk da irin wannan dala Amurka sama da dala 250 da ta kashe. Amma hakan dai sojawan sun ce cewa su fasam a lambaran ba sa buƙatar zaman sojojin ƙasar ta Amurka a Nijar. Yayin da kuma dubbannin al'umma suke ci gaba da ƙara goya wa sojojin ƙasar ta Nijar baya akan cewa tabbas dama bai kamata Nijar ɗin ta ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar ta Amurka ba. Kamata ya kamar yadda aka yi wa Faransa, su ma dai sojojin Amurka su ma a kore su, domin matuƙar aka ci gaba da ƙulla alaƙa da sojojin Amurka ba fa lallai ba ne hakan ya faɗa ɗa mai ido, musamman ma idan aka yi duba da sauran ƙasashe da suka amince da Amurka take ci gaba da gudanar ceton ƙasa. Idan aka duba su Libya, su Iran da Afghanistan da Iraki da dai sauran wasu ƙasashe, hatta ita karan kanta ƙasar ta Mali da yanzu ma bata tsinta kanta halin da take ciki a yanzu ba, da bata biye wa sojojin ƙasar ta Amurka ba. Sai dai kuma Amurka dai ta bayyana akan cewa tana ƙara gargaɗan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su guji ci gaba da ƙulla alaƙa da Iran da kuma ƙasar ta Rasha. Har ma dai Amurkan ta zargi Rasha, har ma Amurkan dai ta zargi jamhuriyar Nijar akan cewa tabbas da yunkurin saida wa ƙasar ta Iran da makamashin uranium, wanda Amurka ta ce cewa tabbas wannan fa ba ka'ida ba ne, kuma kazalika bai kamata Nijar ɗin ta aikata hakan ba. Amurka dai ta gargaɗi Nijar akan cewa Nijar kamata ta yi takatsantsan da sojojin ƙasar ta Rasha da kuma na Iran, domin ba abin da za su tsinana a ƙasar face kawai kawo wasu irin ƙudurrika da kuma irin nasu son zuciya da kuma irin nasu son ra'ayi. Sai dai kuma Nijar ɗin da dama rayuka dai sun fara bambanta kaso biyu, wasu dai suna goyon a kore Amurka kwata-kwata kuma datse hulɗa da su, wasu kuma sun ce cewa ba sa buƙatar a ƙulla alaƙa da Rasha, domin fa idan aka duba shi fa Putin ba ƙasa bace a gaban shi, shi ma dai yana da irin nashi son zuciyar. Shin masu sauraro kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna goyon bayan Nijar ta ci gaba da ƙulla alaƙa da Rasha da kuma Iran, ko kuma a kuna ganin kawai kamata ta ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Amurka? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai idan 'yan ƙasar ta Nijar ne ku. Idan kuma muka gazo ƙasar ta Najeriya, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Ondo ta ce ta kama wani malami da ake kira da Olufemi Idris kan zargin mallakar sassan jikin ɗan adam. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abayomi Oladipo ce hukumar ta samu rahoton daga wata majiya mai ƙarfi a farkon watan Janairun shekara ta 2024. Idris dai an fi saninsa da Alfa a yankin da yake zaune, kuma yana ajiye sassan jikin mutane a gidansa da manufar amfani da su wajen harkokin addini. Ya ce daga nan ne 'yan sanda suka ɗauki mataki suna kama wanda ake zargi, inda suka kama shi da hannun mutum da ƙoda guda uku da zuciya da ƙashin baya da kuma harshe lokacin da suke bincike a gidansa da ke a Okoko. Wanda ake zargin ya ikirarin shi malamin addinin musulunci ne, kuma wani abokinsa ne yake kawo masa sassan jikin wanda shi ma malami ne. Akwai wani Samuel Keturi da shi ma yake kawo masa, sai Babatunde Kayode da ya kawo masa kawunan mutum uku, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan ya bayyana. Babatunde da Olawo duka sun shiga hannu, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a kama ɗaya malamin da shi ma ya ɓata, wanda har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike. Idan kuma ƙasa can ƙasar ta Canada, gwamnatin Canada za ta ringa taimakawa mata da magani kyauta wajen renon ciki. Gwamnatin Canada ta sanar da za ta ringa ɗaukar nauyin kuɗaɗen da mata masu ciki suke kashewa a ƙasar yayin haihuwa. Firaministan ƙasar Justin Trudeau ya ce mata na da damar su zaɓi kowane irin maganin zubar da ciki da suke so duk tsadarsa. Gwamnati kuma za ta riƙa samar da magani kyauta ga mutanen da suke fama da cutar siga. Sai dai ba faɗi yaushe wannan sauye-sauyen za su fara aiki ba. Kanada dai ta tsara lafiya na gama gari, sai dai ba ko da yaushe ake bayar da magunguna kyauta ba. Sai dai kuma tsohon kuma makar da ƙasar ta Najeriya, inda tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce wasu daga cikin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta a yanzu sun samo asali ne tun lokacin Turawan mulkin mallaka. Obasanjo ya bayyana haka ne a ranar Asabar a Enugu lokacin da yake gabatar da wata makala ta littafi "Za mu ci gaba da kasancewa 'yan uwa, wata taswira da sake ƙarfafa ƙasar ba da ta ƙwari", wanda Chris Oke ya rubuta. Cikin wata sanarwa da Kehinde Akinyemi mai taimaka Obasanjo kan yaɗa labarai na musamman ya ce tsohon shugaban ƙasan ya ce akwai alaka ta kai tsaye tsakanin tattalin arziki da sauya tsarin siyasa. Ya ce tarihi yadda aka samar da kuɗin mulkin Najeriya da kuma titin da aka ɗora siyasar ƙasar na nuna akwai wani gibi da aka bari wanda yake buƙatar a cike shi domin sake faɗaɗa ƙa'idojin dimokuraɗiyyar Najeriya. Duk tsarin da aka gabatar da na tattalin arziki, matuƙar babu gwamnati mai manufa ga kuma gurgun tsari da ake fama da shi, waɗannan abubuwa sai sun durƙusa da tsarin, kamar yadda ya bayyana kan cewa Obasanjo ya wallafa.